To bismillah ko. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ko? Muna ɗaya ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Silsilata A'malul Qulubi, sannan muna cikin ibada ta zuciya ta ƙarshe ta 10 kenan, ita ce alwari'u, an gane, tsantseni, taka tsantsan. Za mu tashi wani babi da malamin ya ƙulla mana, shine wujubil wari'i wa fadluhu. Wajabcin wari'i shine barin sabo, taka tsantsan, sannan da falalarsa. Abinda zai gaya ma wannan babi kenan. Wujubu wajibi ne, ashe tsantseni ma wajibi ne. Wujubul wari'i, an gane, wajabcin wari'u shine tsantseni din, wa fadluhu da kuma falalarsa. Laqad anzala Allah subhanahu wa ta'ala hadha alkitab al-aziza. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafi mabuwayi, wannan littafi maɗaukaki, lihikamin adidatin, dan hikimomi da yawa ko don hukunce hukunce da yawa. Akwai hikimomi na saukar da Alƙur'ani da yawa. Kaga yana ta kiran kana.
Amsa ka.
An saukar, Allah ya saukar da wannan littafi dan hikimomi adidatin masu yawa. Minaha, daga cikin hikimomin, an yattasifan nasu bil war'i. Kaji ba? Daga cikin hikimar saukar da Alƙur'ani dan mutane su siffantu da tsantseni, liyafuzu, dan su rabauta, bi khairai dunya wal akhirati, da alkhairin duniya da lahira. Allah ya saka da alkhairi. Liyafuzu, dan su rabauta, bi khairai dunya wal akhirati, da alkhairan duniya da na lahira. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa kazalika anzalnahu, haka muka saukar da Alqur'ani, Qur'anan, Alqur'ani ne, arabiyyan, balarabe, wa sarrafna fihi min alwa'idi, muka sassarrafa wa'azi a ciki, wa'azuzzuka. Zaka ga Allah yana sarrafa bayani kala kala. In aka biyo ma ta nan, sai a biyo ma ta nan, a yi ma nan, wai dan dai ka wa'azantu. La'allahum yattaquna, kaji ba? Dan a wa'azantu, dan a kiyaye Allah, dan a ji tsoron Allah. Sai yasa an jima sai Allah ya zo da fi'ili madi, sai a zo da fi'ili mudari'i, sai a zo da umarni, aka rinka sassarrafa bayanin dan kada a yi ta ma bayani iri ɗaya. Aw yuhdisu lahum zikran, ko kuma kun san dalili na wa'azin nan da Allah yake yi daban-daban, dan kowannen wa'azin da sassarrafa ayoyin da Allah yake yi ya haifar muku da tsantseni. Shine aw yuhdisu lahum zikran, ya haifar muku da tsantseni, ko a ji tsoron Allah ko ba saban Allah. Qala Qatada, Qatada yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, rahimahullah, ya faɗa fi tafsiri qaulihi, a cikin tafsirin faɗin Allah da ya ce zikiran, ƙala sai ya ce wari'an. Kaji tsantseni ake nufi. Wai Allah madaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani kuma ya rinka jujjuya bayanai kala kala, ba dan komai ba don ku ji tsoron Allah, ba dan komai aka yi haka ba don ku rinka taka tsantsan. Shine au yuhdisu lakum zikran, ko ya ta haifar muku da tsantseni. Abinda Qatada ya fassara da zikiran kenan. Kama annahu subhanahu, kamar yadda Allah madaukakin sarki kana yadribul amsala, yana saba misalai, li ahli alwari'i, ga ahalin tsantseni, li yusbitu, dan su tabbata, ala hadhihi alhalati alhasanati, akan wannan ɗabi'a mai kyau. Qala ta'ala, Allah ya ce, afalam yahdi lahum, shin yanzu bai isa shiriya gare su ba? Kam ahlakana qablahum min alquruni, da yawa muka halakar da waɗanda suka shige, alƙarnatai da yawa muka halakar da su, yamshuna fi masakinihim, da suke tafiya a gidajensu, amma yau babu su, mun halakar da su. Inna fi zalika liayatin liulil nuha, Allah ya ce wannan ayoyi ne ga ma'abota tsantseni. Shi.
Shine li'ulil nuha din. Gashi nan ƙala Qatada, Qatada ma ya ƙara fassarawa nan rahimahullah, ya ce ulun nuha, mabota nuha a nan, hum ahlul wari'i, su ne mabota tsantsini. Duk wannan wazuzzukan Allah ya ce muna yin su ne dan masu tsantseni, an gane ko, masu gudun duniya su azantu. Fa inzalullahi alkitaba, saukarwar da Allah yayi wa alqur'ani, wa darbal amsali, da saba misalai, duk Allah yana yi ne li ajali an yatawarra'a nasu, dan mutane su yi tsantseni. To wannan dalilin ne, malam ya ce wannan dalili ne ala wujubi hadha al-amal al-qalbi al-azim. Tunda kun ji Allah ya ce ya saukar da alqur'ani ne, ana saba misalai kala kala ne dan mutane su yi tsantseni. To wannan kuwa shi yake nuna mana, an gane, ashe wannan ibada ta zuciyar nan wajiba ce. Ala wace ibada ce, an gane ko, ta zuciyar nan mai girma? Yace wa huwa lawari'u, shine tsantseni. Tunda Allah da bakin sa ya faɗa, ya ce ya saukar da Qur'ani ne, ya kuma rinka sassarrafa misalai, a ta kawo jawabai da misalai daban-daban dan mutane su yi taka tsantsan su bar zunubi. To in ba wajibi ba ne an haka, an gane, in ba wajibi ba ne an rinka sassarrafa misalai, an ce an saukar da Qur'ani ne kawai ma dan mutane su kiyaye tsantseni, dan su yi tsantseni, shi yake nuna mana malam wannan dalili ne akan alwari'u wajibi ne. Kuna ji? Ala ku sani, in ji malam ya ce ku saurara ku ji, wa huwa alwari'u, shine alwari'u tsantseni, wannan ibada ce ta zuciya. Wal wari'u alwajibu, malam ya ce tsantseni na wajibi, innama huwa adana maratibul war'i, shine kankanin martabar tsantseni na wajibin. Yin na wajibin a cikin martabobinsa to shine mafi kankanta, shine martaba ta ƙasa. Wa huwa, wace ce martaba ta ƙasan? Wa huwa tarkul muharramati, shine barin sabu. Ai tsantseni na da maratib ko martaba, to martabarsa ta ƙasa wacce ita ce wajibar, malam mutum ya bar sabo, to ya gaza barin sabo, to zai tafi martaba ta ƙarshe ma. Shi martabarsa ta ƙarshe shine abin da aka halatta ma ka bashi dan kada ya jaza ma wata hallakar. Wannan shine martabarsa ta ƙarshe, shine tarkul mubahati, barin abin da aka halatta ma. Shine tsantseni wanda suke gudun su ci abinci ma mai yawa ba za su ci ba. Kaga wannan ba ce ma lalle ba, wannan mustahabi ne, mandubi ne. Amma wanda yake wajibi, tsantsenin da yake wajibi, taka tsantsan din da yake wajibi, barin haramu, kuma shine adana. Mala ya ce wa ammal maratibul ukhra, amma shauran martabobinsa wanda a wancan satin mun yi, ba mun ce yana da martaba huɗu ba ko? An gane? To fa mandubun ilaiha, wannan mustahabi ne, wannan ana kiran ka ne in kai kana da falala zaka ƙara wa kanka ɗaukaka da daraja wajen Allah ne. Amma martabarsa ta farko wacce ita ce kuma martaba ta ƙarshe, barin haramun. Duk inda ka ba haramun to malam kana tsantse ne. Fadalul wari'i ya gama ma da wajibcin tsantseni. Yanzu mun ji wannan ibada wajiba ce, wanda za ku ga duk ibadar da muke ta zuciyar nan da muke ta kawowa ya kaji ya gaya mana hukuncinta. Mafi yawan kuma hukunce hukuncensu za ka ga wajibai ne, sai dai bayan an gaya ma wajiban sai ka ji an ce akwai kuma mustahabbai. An gane ita wannan martabar akwai wata martaba ita kuma mustahabbiya ce. Fadal wari'i, sai falalar tsantseni yanzu zai gaya maka. Laqad bayyana rasulullahi al-karimu, haƙiƙa annabin Allah mai karamci ya bayyana mana fadalal wari'i, falalar tsantseni, fi ahaditha, a cikin hadisai adidatin masu yawa. Haka zaka ce fi ahaditha, saboda ahadisa baya ɗaukar kisra, kuma babu al'a tare da shi, kuma ba mudafun ba ne wa mudafun ilayhi. Shi yasa sai ka ce fi ahaditha, a cikin hadisai, adidatin sai ya ɗauki shi kuma kisra din, dan siffa ce ta hadisa. Kuna gane karatun? Yasa ku ji na ce fi ahaditha, ban ce fi ahadisi ba. An ga da ce aka yi fil ahadisi aka sama al, to sai a makisra watan subul mudafa fin nida'i. A'a, ba shi ba ne, ba shi muke magana ba, ba shi muke magana ba. An gane ko? Shi wancan ka'ida ita ce me wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif. Shine ka'idar. Dukkan sunan da baya sarrafuwa to ane mar fataha maimakon kisarsa.
Shine wajurra bil fatati, amma da sharadi guda biyu: mutakar ba yi ma idafa ba, mutakar ba a sa ma al ba. Wa antum akifuna fil masajidi, kaga an sa ma al, an gane, tunda aka sa ma al sai a ce fil masajidi. Ko kuma idan aka ce masajidukum, zahabtu ila masajidi di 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 di, to sai ya maki sara saboda kai maki idafa ya zuwa kum ɗin nan, masajidukum, an gane. To ba za ka ce masajidakum ba, tunda kai maki idafa sai ka ce zahabtu ila masajidi di di masajidikum. To shine, to a nan wajen tunda babu, kaga dole sai ya zama an mafata. Shine ka'idar wajura bil fatati fi ahaditha, a cikin hadisai adidatin masu yawa, ga kaɗan daga ciki. Fa ana Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu kala ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Aba Hurairata, ya Aba Huraira, kun wari'an. To duk umarnin da annabi ya wani sahabi, amma fa kai ma kun wari'an, ka zamo mai tsantseni. Ta kun a abadan nasi, sai ka zamo duk mutane ba wanda ya fi su bautar Allah. Kana son ka zama wanda ya fi kowa bautar Allah, kana daga cikin wanda ya fi kowa biyayya ga Allah, bautar Allah, zamo mai tsantseni, shine bar sabo. An gane, ka zamo mai taka tsantsan ga barin sabo. An gane, eh, duk wani sabo da babba da ƙarami ka bashi, shi ake kira tsantseni mana. Wa an Sadi bin Abi Waqqas, kaji falalarsa kenan. Ibada ce wacce idan ka aiwatar da ita zaka zamo kafi kowa bautar Allah, haka Allah zai sanya ka. An karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu dinikum, abin da shine fiyayye a addinin ku, ɗabi'a wata ibada da za ku yi wacce ita ce fiyayye a cikin addinin ku, alwari'u. Nan ya ce alwara'u, alwari'u haka zaka ce, ku gyara ku maki sara, alwari'u, dan haka idarsa take, ai shi baya canzawa. Ismun suna ka ce alwari'u, filin ka ce wari'a, an gane ko? A filin mudari'i ma ka ce yari'u, shi kullum a haka yake. Dan Allah ana ganewa wata ibadar da take fiyayya addini. Da ce malam, wace ibada ce fiyayya da zan yi a addini? Gashi tana daga ciki, kun san suna da yawa. Za a dinga cewa khairu, an gane, an gane, ayyul a'mali afdalu. To gashi daga cikin abin da yake alkhairi ne, ibada ce fiyayya a addinin ku, alwari'u, tsantseni. Wa misluhu an Hudhayfah ibn al-Yamani, irin wannan hadisi ma an karbo shi daga Hudhayfah ibn al-Yamani, shi ma ya ce annabi ya ce khairu dinikum alwari'u, abin da yake shine fiyayya a addini, ibadar da ita fi kowace alkhairi a addini, tsantseni. Ana Amr bin Qais al-Mula'i radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malaku dinikum, abin da shine ainihin wato wani abu wanda ya fi komai falala a addinin ku, shine ma'anan malaku. Shi ma'anan irin wacce ruwaya ce. Alwari'u nan ma ka gyara, na ga ya sa alwara'u, alwari'u tsantseni. Malam, duk ba wani abu da zai sa, an gane da kyau, a ce ka aikata fiyayyen addini. Dan malaku nan ana nufin kamar sarauta, sarki, shine alkhairi dai a cikin addinin ku. Abin da shi yafi komai shine shugaba, shine fiyayye, tsantseni, ibadar tsantseni, taka tsantsan barin sabo. Wa ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha qalat, tace ma ajaba Rasulullah, ma ajaba Rasulullahi shay'un min ad-dunya, babu wani abu a duniyar nan tamu da yake burge annabi, yake kayatar da annabi. Wala ajabahu minha, babu wani abu a cikin duniyar kuma, an gane, da yake burge annabi, illa wari'an. Kaga gashi nan ya maki sara ko sai tsantseni. Wannan ibada ta tsantseni malam tana burge annabi. Ba ga annabi gaba ɗayan sa tsantseni yake ba? Ai gaba ɗayan annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka lura wannan ɗabi'a ya ɗauka, komai nasa, komai nasa malam, ina fata an gane, na rayuwar annabi ɗai ɗai ne, ba tsaya an fanta ma ba, an wada ka an kiyayi. Yanzu sayyidina Abubakar shi ma da ya guda daga wajen sayyidina Rasulullahi, yana da wani bawa nasa da yake kawo ma haraji. An gana da bawa, za ka iya cewa ka je ka yi aiki, idan ka yi aikin nan kullum ka kawo min 1000, ka ajiye 1000 kullum. Ba nan nasa nan da ya fita ya dawo sai ya kamar wani abinci, yana karɓar sai na Abubakar ya ci. Al'adar sai na Abubakar sai ya ce ina ka samu abincin nan, ina ka samu abin nan, ya sha'afa. Yana ci, bayan ya gama ya ce ina ka samu abincin nan ne?
Sai ce a'a, wani bai Yahude ne je ne wa aiki shine ya bani. Bai Yahude ne wa aiki ya bani. Ya halatta malam kace, amma saboda tsantseni hedi ya mayar da abincin, saboda bai san ta inda bai Yahudan nan ya laluba ya samu ba. Inda ya ce wani bawan Allah mumini ne, shi duk mumini yana sa ran yana taka tsantsan wajen neman sa. An gane, amma bai Yahude ba ka taka tsantsan, babu taka tsantsan ga bai Yahude. Dan yanzu bai Yahude duk sana'ar da zai ma, duk abin da zai ma na haramun ne, sana'arsa ta haramun ne. Ina fata an gane. Ga ya fito da wani abu kai wani ce mar menene a rubuta crypto, rubutawa kenan a crypto ko rubutawa. Bai Yahude ne zai fito ma da hanyar da zaka samu arziki, amma suna nan suna ta tayi wa ana ta ba su fatawa addini ne, ƙarya ne, na rantsa da girman Allah haramun ne. Bai Yahude ba zai fito ma da abu haka kawai ka samu kuɗi ba, kai mumini cikin sauƙi, wallahi ba zai fito ma ba, haramun ne. An gane, kai tsaye ma ka tabbatar wallahi haramun ne wallahi. Amma suna nan al'umma ma ana ta tayi. Malam, hanya cikakkiya ta arziki tana nan a cikin at-tadabirul waqiya min riba. Malamin da ya fitar mana fiyayyar hanya ta arziki ka tafi kai kasuwanci, fiyayyar hanya ta arziki ka tafi kai noma, fiyayyar hanya ta arziki ka tafi kai kodago. Ana ganewa, ma'ana a sa ka aiki a biya ka, kafintirin ne, saƙa ne, ƙira ne, na fata an gane, kai ka samu kuɗi, a sa ka wani aiki a biya ka. Wala ita ce fiyayyar neman arziki malam, hanyoyin arziki malam. Abu da kuna ta kama kama bai Yahudawa su iya muku. Ba wata yarjejeniya, ƙarya ce malam, tatsuniya ne, haramun ne. Da ya zarƙa ma hannu sai da ya mayar, ya amayar da abincin nan da kyar yana nishi. Shi kan yanzu akan haka zaka takura kanka? Ya sai na Abubakar ya ce wallahi da zai fita da raina aman nan sai na yi. A ce in na kwakulo shi ina aman nan kai raina a ɗauke saboda bala'i ko na amai din, a ce na mutu, ya ce wallahi sai na yi. Ballantana sai na Rasulullahi, sai da na Abubakar yake gaya maka, wanda annabi ya tarbiyyantar da su, haka suke da taka tsantsan malam. Babu wani abu da yake burge annabi a duniyan nan, ya ƙayatar da annabi a cikin duniyan nan, illa wari'an, sai tsantseni. Wa qad tanabbaha aidan li fadli hadha al-wari'i salafuna salih. Kaga magabatan mu nagari su ne as-salafuna salih, sabban annabi kenan da tabi'ina tabi'i tabi'ina, sun faɗa ku da wannan falalar, sun aiwatar da ita. Su Allah ya sa da aka gaya musu wannan falalar sun faɗa ku, sun waye kuma sun aiwatar da falalar. Domin faja'at aqwaluhum wa af'aluhum, sai ga maganganunsu sun zo da ayyukansu, tahuffu alaihi, duk suna zabarwa akan tsantseni, domin su ma sun faɗa ku. Dan haka in ka ji maganganun magabata zaka suna tsawatarwa, suna zabarwa akan tsantseni, ayyukansu yana zabarwa akan tsantseni. Fa ana Umara, ga na Sayyidina Umar, Umar ibn al-Khattabi, qala ya ce inna ad-dina laysa bidandanati min akhir al-layli. Yace addini ba kuka ba ne ƙarshen dare, ka tayi can ƙarshen dare kai ta kuka, kai ta kuka saboda ibada. Walakin ad-dina al-wari'u, addini kamar ka ce ne, an gane, addini al-mu'amalatu, kamar ka ce ne al-hajju Arafa, da annabi ya ce ai Arafa ita ce addini. Duk mutumin da bai samu Arafa ba a ainihin aikin haji ba shi da aikin haji. To addini in baka da tsantseni baka da addini. Kai tsagwaron addinin mu shine taka tsantsan. Amma kaga malam duk wani abu da ka sani malam ya keto yana aikatawa, kiribto an aikata ana tattafkawa, duk wani zunubi malam yana ana ba taka tsantsan, baka da addini. Addini shine taka tsantsan, ka kiyayi haramun, shine addini malam. Amma ba kai ta kuka ba tsakar dare, amma kuma duk zunubi kana aikata yi. Dan Allah ana ganewa shine abin da kaga nan zaburarwa ce dan ka fahimci tsantseni. Tsantseni ibada ce muhimmiya ga mumini.
Ita ma kanta sallah tana buƙatar wurin.
Tana buƙatar tsantseni ita kanta sallah ce an yi ta irin yadda Allah ya ce ayi, ba a cikin ta ma kuma kana saban Allah. Wa anila Hasani, an karbo daga Hasan al-Basri kenan rahimahullah, qala ya ce afdalul ibadati, fiye ibada at-tafakkur, tunani akan wanda shi ma ibada ce mun yi shi mai zaman kansa nan ko at-tafakkur tunani, wala wari'u da tsantseni, waɗannan su ne fiye yin ibada. In mun tattauna akan tunani irin tafakkuri akan abubuwan da ake tafakkuri akan su, ibada ce ta zuciya. Wala wari'u da tsantseni suna daga cikin fiyayyin ibada. Wa qala aidan, ya ƙara da cewa al-hikmatu hikima al-wari'u tsantseni. In ka ji an ce hikima to duk wanda yake da tsantseni yana da hikima. Wa qala Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id dan Musayyib ya faɗa rahimahullah, al-ibadatu, kaga ibada, Alwari'u amma harrama Allah, tsantseni ko ka ce barin abin da Allah ya haramta. Wannan shine ainihin ibada. Wa tafakkur fi amrillah, da tintintini a cikin lamarin Allah. Wa qala Mutarrif bin Abdullah bin Shakhiri, khairu dinikum alwari'u. Kaga annabi ya faɗi wannan ma, shi ma ya ce abin da yake fiye a addinin ku barin sabo, taka tsantsan. Wa kana Abdullah bin al-Mutarrif, Abdullah dan Mutarrif ya kasance ya kula yana cewa innaka latulaqi ar-rajulaini, kakan gamu da mutane, kai ɗin nan kakan gamu da mutane guda biyu, ahaduhuma, na farkon su, akasaru sauman wa salatan wa sadaqatan, yafi kowa sallah, yafi kowa yawan azumi, yafi kowa yawan sadaka. Wala aharu, amma ɗayan afdalu minhu, ya fi daraja kuma, baunin ba'idan, nesa ma ya fi daraja wajen Allah nesa, shine baunin ba'idan, da nesa. Kila lahu, sai aka ce haka wancan ka ce dan uwan juna ne, mutane ne guda biyu duka haɗu da su, amma lallai ɗaya a cikin su ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi sadaka, amma ɗayan da bai fi azumin ba, bai fi sallar ba, bai fi yawan sadakar ba, ya fi mai yawan sadaka da yawan azumin da yawan sadakar da yawan sallar, ya fi shi falala wajen Allah. Malam akramakallahu, me kenan, ya kenan karatun? Faqala, sai ya ce huwa ashadduhuma wari'an lillah, saboda shi ɗayan ya fi ɗayan tsantseni, ya fi ɗayan taka tsantsan an maharimihi, daga aikata haramun. Shi yana taka tsantsan ba aikata haramun, shi ko wancan ga yawan sallar, ga yawan azumin, ga yawan sadakar, amma akwai keta haddin Allah, akwai sabon Allah. Wancan da yake da taka tsantsan din baya sabon Allah, ya fi wancan mai yawan azumin falala, ya fi wancan mai yawan sallar falala. Kaga yasa ake cewa khairu dinukum alwari'u, abin da yake fiye a addini kake yi sabon Allah kawai. Don Allah ya sare ma tsantseni, to duk ibadarka da kai malam za ta fi falala, za ta fi romo, za ta fi ɗaukaka, za ta fi daraja. Wa qala ya ibn Abi Kathirin, ya dan Abi Kathirin rahimahullahu ya ce afdalul amali alwari'u, fiyayyen ibada, fiyayyen wani aiki da zaka yi wa Allah, alwari'u, tsantseni. Kaga sai yi ƙoƙari a wannan kwanakin guda 10, dan shi ma ina daga cikin kwanakin da Allah ya fi son a yi biyayya a ciki. To sai mutum ya kula da wannan ibada ita ma ta tsantseni din. An gane, ka ce har kwana 10 nan ya fita, bari in jarraba, in Allah ya da ba zan sabo ba, ko musƙalar zarra, babba ko ƙarami ba zan ba. Kai ta taka tsantsan, ba yasa ake ce ma alwari'u ba. Fadal ijtima'il fiqh ma alwari'i, ga kuma falalar haɗuwar ilimi, fahimta, wayewa ta addini. Mutum ya fahimci addini, malami ne shi, ya fahimci addini kuma ga tsantseni, malam akwai falala fiye da ce a'a akwai tsantseni amma bai da ilimi na addini, kuma bai da fahimtar addini, ko kuma akwai fahimtar addinin, malami ne amma ba tsantseni. Idan suka haɗu malam akwai falala. Allah ka haɗa mana, Allah ka haɗa mana da rahamaka. Inna wari'a al-fuqaha'i, malam ya ce taka tsantsan na malaman fiqhu wanda suka fahimci addini, laysa ka wari'i ammatin nasi, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne da taka tsantsan ɗin gama garin mutane, common mutane, common wanda su ba malamai ba ne, ba wanda suka fahimci addini ba ne. Dan Allah ana ganewa, malamin da ya fahimci addini, malamin fiqhu kenan, in ya taka tsantsan, to taka tsantsan sa ya fi na wanda yake ba malamin ba ne. Li'anna wari'ahum, domin su taka tsantsan ɗinsu, yusmiru min al-fawaid ma'ahum, yana haifar da wasu fa'idodi tare da su, ma la yusmiru, irin fa'idar da ba a samun ta ma gairihim, tare da waninsu. Idan malami yanzu ya taka tsantsan, wallahi irin alkhairin da za a samu, irin fa'idar da za a samu ya fi idan ba malami ne ya taka tsantsan ba. Shine karatun abin da malami yake nufi. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai ya ce wa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Ai kaji falakar malami ɗaya masanin fiqhu da ya zama mai tsantseni, mai barin haramun, an gane, mai taka tsantsan ga barin aikata haramun, ashaddu ala shaytani, ya fi tsananin kamuwa ga shaidan, min alfi abidi, fiye da mai bautar Allah dubu wanda shi ba shi da ilimin fiqhu. Yanzu yanzu nan shaidan ya zo zai cika masa ya tarkata su duk duk sun da masu cikin wutar jahannama, dan duk gaba ɗinsu a rana guda ya ga yana ya koya mashirka.
Shirka kuwa la yahbatanna, la in asharakta ko la yahbatanna amaluka inji Allah, wala yakunanna ko wala takunanna ko min al khasirin. Shirka rana guda in kai shirka, da aikin da kai na shekara 1000 ya rubuta, kuma mutum asararre ne. Shi yasa shaidan target ɗinsa na ƙarshe, malam, ya za a kai shirka? Na rantsa da girman Allah kuma yanzu yana ta cin riba saboda rashin ilimi. To idan malami ne, kafin shaidan ya hallaka shi yana cin wahala. Shine ma'ana wanda ya fahimci addini, saɓanin jahili. Yasa kace kar ka yadda ka ringa ibada ba tare da ilimi ba. An gane, idan ma ya samu masu wannan bautar, ga sanan tili da suka danna suka zama sufaye. Muna karanta tarihin su malam a cikin ɗabaƙat, ka karanta irin su littafin wai wani mutum da ya yi ma wai mahasinu na sharu mahasinu sufiya, shi ne mai dama dama cewa idan abin da zai kawo a cikin irin kyawawan ainihin ɗabi'o'i ne na sufaye. Amma ka karanta ka ga irin abin da yake ciki malam. Su gaba ɗaya cewa suke taken su ma ba karatu, ba ka suka ce ba, shi taken sufi baya karatu. To ga kuwa su ne wanda shaidan zai fi hallaka su, ko ba haka ba ne? Walizalika, saboda haka ne ma, fa innal ulama, kaga malamai, ja'alu at-tawarri'a, sun sanya tsantseni, taka tsantsan, sharɗan, sharadi ne, fil qadi, ga alƙali. Duk alƙalin da baya taka tsantsan ba a naɗa shi alƙali. Allazi yaqdi bainan nasi, wanda yake yin hukunci tsakanin mutane, sun sanya malamai sun ce sharadi ne, wajen sharadai 10 ake buƙata. Ai mun karanta su sufofi wajen guda 10 a cikin littafin Bidayatul Mutafaqih, ko ai duk mun yi da ku malam. Wasu adabu wanda akwai wasu adabun wajibai ne, dole a same su ga alƙali. To daga ciki, duk alƙalin da baya da taka tsantsan ba a bashi alƙalanci. Li'anna al-qada'a, domin alƙalanci, min a'lal wadha'ifi, yana daga cikin manya-manyan ma'ayyuka, wal maratibud dunyawiyya, yana daga cikin martabobi na aiki na duniya. Ai aka naɗa ka alƙali malam, ƙarshen martaba ce aka baka, tunda a cikin al'umma ba wanda ya fi ka ɗaukaka da daraja, tunda kai har gwamna za ka ɗaure, ka fi gwamna ba. Amma ga yadda suka wulaƙanta kansu alƙalan yanzu, ana Nana da kira kira su gyara halayensu. An gani, an alƙalai suka lalace, aka ce ba su da alwari'u, taka tsantsan, shine za su iya karɓar kowane kuɗi malam. Duniya ta lalace, al'umma kawai ku shiga hayyacin ku, na rantse da Allah. Inda alƙali za a iya bashi cin hanci, ai an ce aka, me yasa aka ce sharaɗi ne na taka tsantsan? To ba zai ci hanci ba, ba zai ci rashawa ba, an gane, ba zai san rai ba, zai yi adalci, to za a zauna lafiya. Kowa ya kai zai ɗaure ka, kowa ya kai, an gane, zai rattaba ma hukuncin kisa an kai kisa, to za a zauna lafiya. Amma alƙali suka lalace, wallahi al'azim ku shiga hayyacin ku. Gashi ko yanzu malam, ƙasar ta lalace, ƙasar ta zube malam, kawai zama yake zama a kamar irin jeji, zama na jeji kawai, mai ƙarfi shi kenan shi yake kwatar kansa. A irin wannan zaman ake saboda mai, saboda alƙalai mafi yawan su sun lalace, amma akwai nagari a cikin su, irin wanda ba suke da takatsantsan ɗin. Yanzu wani alƙali da na sani malam, in za mu samu 10 irin su a Kano ta gyaru, na rantse da Allah. Idan ka je madda cin hanci ka ce ranka ne wannan dan wani abu ne na baka, wallahi ya daure ka. Ba hukurin zai zazzage ka ne ci mutuncin ka ba. Dan Allah gobe ka ƙara, za ka je ka ba da labari ko kana cewa cin hanci zai ci a kama mai ya je sati 2 a kurkuku ta baka kashi malam. Dan Allah in ka fito ya ka faɗa jama'a, wallahi la'azima haka yake yi malam. To iri irin sa ake buƙata. Allah ya taimaki wannan alƙali malam, Allah ya tsare shi, ya taimaka masa, ya jibinci lamarinsa. Wa huwa mahallul fasli bayna al-mutanazi'ain, domin shi alƙali shine mahallin raba rigima tsakanin abota rigima fi masail al-amwali, ai shine dalili a masaloli na dukiya, wal furujin da farji. To in ba a ce yana da taka tsantsan ba malam, duk sanda aka zo mas'ala ta kuɗi sai ya ci, duk sanda aka zo mas'ala ta farji sai ya kashe ma auren, ya je ya rinka lalata da matar. Haka aka sani waɗansu aka ce suke yi mas'ala ta farji malam. Wa nahwiha, da makamantanta. Fashtaradu li hadhihi almartabati alaliyyati, sai yasa malamai sai suka sharɗanta ga wannan martaba madaukakiya an yakuna sahibuha, lallai mai irin wannan daraja madaukakiya, alƙali din kenan, wari'an, dole ya zama mai tsantseni, shine mai barin haramun, mai taka tsantsan. In ba a sa shi ba kuwa, to ana ganin malam al'umma sun lalace, dan ba zai taɓa yin hukunci da to su ne mafi yawa kuwa a yanzu.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ina ganin sai mu ya tsaya anan, saboda za mu ɗan yi ɗan tsokaci ko ɗan tunasantar da kanmu akan waɗannan kwanaki guda 10 da suka zo, kamar yadda duk inda muka je muka yi ɗan karatu muna kan ɗan tunasantar. To nan ma yana da kyau a ɗan tunasantar da kawo kanmu akan waɗannan kwanuka guda 10 da suka shigo mana, wanda daga yau suka fara, kamar yadda dai mafi yawa haka nake ji an faɗa ko yau 1 ga watan Zulhijja. To jama'a, waɗannan kwanaki guda 10, idan mutum zai layya, tunasantar wanda nake so in fare mana kenan. In har mutum zai layya, to daga nan da aka ce watan Zulhijja ya kama tun daga jiya kenan, to lalle mutum ya kame gabarin taɓa wani abu na jikinsa na gashi ko na farci. Wannan wajibi, wannan haramun ne taɓawa. Taɓawan nan ka taɓa ka aikata haramun. An tambayi babban malami Ibn Usaimin, na babban malamin fiqh ne, aka ce wai shin wannan hanin na haramci ne ko na karahiya ne? Yace ai shi asali idan Allah ya hana abu ko annabin Allah ya hana abu, ana ɗaukar sa haramun ne, sai idan da wani dalili da ya fitar da shi daga haramun nan. Yace nan kuma ba mu gani ba, ba mu ga wani dalili da za a ce an fitar da wannan hanin daga haramun ya koma karahiya. Yace ba karahiya ba ne, haramun ne. Duk mutumin da ya ƙulla niyya zai yi layya, shine ma'ana ka siya ko baka siya ba, in dai ka ƙulla niyya din, a ko ana goma za ka siya, to lalle ya kame gabarin taɓa wani abu na gashin jikinsa ko farce. Ina fata an gane, shine ana nufin gashin mara, gashin hammata, gashin kansa ya ce zai yi aski ko sai saye, an kiyaye da kyau ko farcensa, an gane. To tun ajiya din kafin rana ta fada ake so a taɓa. Rana tana faɗuwa wata ya tsaya, to ba a yi, sai ka bari sai ran sallah idan mutum ya yankan. Wannan ya kamata mu faɗaka mu waye mu gane. An gane ko? Tun da wuri ya kamata a ainihin wannan tunasantarwa. To na ɗan sha'afa, amma jiya dai na ɗan yi wa wasu. To yanzu ɗin ma daga yau kar ka taɓa. Inda man baka taɓa ba to kar ka taɓa, sai ranar sallah in kai yanka. An gane, idan kai za a rubuta ma zunubi, amma layya tana nan tunda ka kulla niyya. Ba ce in kai layya babu layya ba ko ta ruguje, a'a, wannan zunubi ne na daban da za a rubuta maka na saba wa Allah, na saba wa annabin Allah. An gane, in ka tubar wa Allah, in Allah ya ga dama ya yafe ma. Wannan shine. Da Allah ana ganewa. Abu na biyu, waɗannan kwanaki suna da falala. Akwai hadisai da yawa ingantattu da suka nuna mana falala waɗannan kwanakin. Hadisin Ibn Abbas kaɗai ya isa, da ya ce annabi ya ce ma min ayyamin, babu wasu kwanaki waɗanda Allah ya fi so, fiyayyun kwanaki wanda Allah ya fi son a yi mabiyayya a ciki. An gane ko, a yi ayyuka nagari a ciki irin waɗannan kwanaki guda 10. Suka ce ya Rasulullahi har yaƙi? Sai ya ce har yaƙi ɗin, tare da cewa yaƙi na da falalar addini. Har yaƙi idan da za ka je ka yi shi ba a waɗannan kwanakin ba ke nufi. An gane ko? To wannan yaƙin falalarsa da ladansa ba zai kai aikin da kai nagari a waɗannan kwanakin ba. Ku ringa ganewa. Illa yaƙi nau'i ɗaya daga cikin yaƙoƙin ai kala kala ne, nau'i ɗaya ne zai daidai da irin ibadar da kai a waɗannan kwanakin. Sai ce shine yaƙin da ka fita da kai da dukiyarka, da ka fita baka dawo ba da kai da dukiyar aka kashe ku a can, mutum ya shahada, aka riba ce dukiyar wanda ya wata ibada kyakkyawa, an gane, kyakkyawan aiki a waɗannan kwanakin. To daidai ladansa zai yi da wanda daga ran da kai aikin shi kuma sai ya fita yaƙin, da ya fita yaƙin da dukiyarsa kakab ya fita, bai dawo ba da shi da dukiyar. To kai da kai ibada a waɗannan kwanakin, to shi da za ku zama martaba ɗaya. Dan Allah kuna ganewa? Amma in ba haka ba, kowane irin nau'in yaƙi kafin shi lada. To kun ga ya kamata mu kula jama'a. Ibadu, duk wata ibada da ka sani na biyayya ga Allah, shine kamar sallah na filfili, an gane, yin sallah a cikin jami'i inda baka ya Allah yana so ko, ai ibada ce ta gari ko, yawan sadaka, yawan karatun alqur'ani, biyayya ga iyaye, sada zumunci. Dan Allah ana ganewa, yawan tasbihi, yawan istighfari, yawan salati ga annabi, duk wata ibada ne da ka san fiyayya ce, aiki ne nagari, aiki ne nagari jama'a. An gane ko, yawan riƙe amana ko gaskiya, tausayin al'umma, duk dai duk ibadun da ka sani. Sai yasa nake faɗakar da mu ka ɗauko ɗariƙus salihi ɗinka da kai muka yi, littafi ne wanda muka yi, ya kawo mana ibadu ne kyawawa, ayyuka nagari kuma ingantattu, sai ka ɗauko shi kai bita. An gane da kyau ko? Eh, duk irin wanda kake ta ji ibada ce ta gari, ce to bari in lazamce ta a wannan kwanakin. An gane, in da ma kana yi to ƙara, in ba ka yi yanzu lazamci, ba za ka samu falala. Wannan shine abin da ake nufi. Sai yasa kake ganin daga dukkan wanda Allah ya hore mar yake ƙoƙarin ya je ya aikin haji.
Saboda aikin haji a yin sa a waɗannan kwanakin kaga yana da falala, kuma a waɗannan kwanakin ake yin su. An gane, tun daga 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata. To kuma ranar 9 ga wata da 10 ga wata, to kuma ibada a cikin sa ya linka duk waɗannan kwanakin, kuma shine ranar Arfa, inda hali a azumi, azumin ranar Arfa. Dan Allah ana ganewa, inda hali kaga ranar sallah ayi layya, domin layya tana daga cikin ibada fiyayya. To kuma ranar sallah kuma duk ta fi sauran kwanakin daraja da balala. Sai yasa kar ka yarda kai layya baka wa ainihin ranar sallah ce baka yi layya ba, inda ka yi ne za ka yi layya. Kar ka yarda ainihin ranar sallah ta shige baka yi yankan ba, saboda tana ga cikin kwanakin nan guda 10. Idan kai ɗaya ga wata, malam, baka da falala dan ya zama sai dai hukuncin ka na yin falalan ladan layya, amma ka yi shi ranar sallah ya bi falala. Saboda me? Saboda waɗancan kwanakin guda 10 tana daga ciki ranar sallah da Allah ya fi son ai biyayya gare shi. To kaga ita kuma la yawmal akbar ake kiranta. Kaga ita kuma layya tana daga cikin ita ma ibada ta neman kusantuwa zuwa ga Allah. Dan Allah ana ganewa? Saboda haka a kula, idan kai ɗaya ga sallah ya fi falala akan biyu ga sallah. Idan kai layya biyu ga sallah ya fi falala akan uku ga sallah. Haka malamai suka ce. An gane? Allah ka datar da mu. Abu na uku da nake son faɗakar da mu, an gane, sharaɗan layya guda uku ne. Usaimin ya kawo mana su, babban malami a Ibn Usaimin. Su ma yana da kyau, saboda mutum watakila yan kwanakin nan zai sayi layyan ba ko kuma ya siya. To tana da sharaɗai guda uku, in ba ɗaya, an gane da kyau ko, to layya ba za ta yi ba. Sharaɗi na farko, ana layya ne da dabbobin ni'ima. In an ce dabbobin ni'ima, shine abin da ya shafi raƙuma, ana ganewa, sai me, shanu, tumakai da awakai, da su ake layya. Ma'ana duk wanda ya yi layya da wani abu da ba wannan ba, ba ta yi ba. Kamar ya ce zai layya da me, da kaza ko me, ko zomo ko talotalo, ko ma ya ce zai yi da kare. Wai eh kaji akwai wanda wai suka yi da kare ko kaji ka san addinin su daban da namu, ko ba haka ba ne? Kuma wai tutiya suke so addini suka yi me, wanda ya ce zai aƙiƙa, wanda aka ce ya yi wa ainihin wato ragon suna, ya yanka kare, kaga ai zai yin layya. To Allah ya tsare, wannan ba masu addini ba ne, ba addinin mu ne da su ba. Allah ya kiyaye. Sharadi na biyu, akwai shekarun da ake buƙata dabbar ta yi, sannan ne in ka yanka mai irin wannan shekarun layya ta yi. Na farko, ina fata an gane, abin da ya shafi rago, tinkiya, to daga ɗan wata 6 ma za a iya layya. Amma abin da aka fi so ya kai shekara guda, ya zama mai nama kenan, ƙoshashe cikakke. Amma a ɓangaren, an gane, rago da tinkiya, ɗan wata 6, an gane, in bai wata 6 ba, in kai layya da shi bai ba. Shine ka kiyaye wannan. A ɓangaren, an gane, wato akuya da ɗan akuya, sai ɗan shekara guda. Shi kuma duk akuyar da bata shekara ba, duk tinkiyar da bata shekara, wannan tinkiya, akuya ko ɗan akuyar da bai shekara ba, bai zai layya ba. Ko da da wata ɗaya ne, in bai cika ba, ba zai layya ba. In kai kurin kun ci nama da kai da iyalanka. A shanu sai ɗan shekara 2 can can. Sa ko saniya an ta shekara 2, to ta halatta a layya da ita, in bata kai ba bai halatta ba. A raƙuma sai raƙumin da ya shekara 5. Don raƙumin da bai shekara 5 ba, ba a layya da shi. Saboda ku ringa tambaye su, su gaya muku tsakani da Allah. An gane ko? Shikenan. Wannan shine sharadi na biyu. Sharadi na uku, akwai wasu aibubbuka guda huɗu da aka ittifaki a kai. Duk dabbar da take da wannan aibin, to ba a layya da ita. Na farko, an gane, makauniya, wacce makantar ta ta bayyana. Duk dabbar da take makauniya, kowa ya kalle ta zai ga makauniya ce, ba a layya da ita. Amma idan makantar bata bayyana ba, za a iya yi. Ma'ana idan ba a faɗa ma ba, ba za ka gane makauniya ba ce. To wannan ya halatta da ita. Illa ta biyu, aibi na biyu, an gane, gurguntaka, bayyananniyar gurguntaka. Duk dabbar da take gurguwa, gurguntakar ta bayyana, ba za a yi da ita ba. Idan bata bayyana ba kenan za a yi. Ana ganewa? Na uku, mara lafiya, mara rashin lafiyar da ya bayyana, wanda da an zo an kama ta sharaf za ta ba da ba lafiya, tana ta kashi, tana ta majina. Amma wacce sai an gaya ma an ce ka kuma ba ta da lafiya, amma ba za ka taɓa ganewa ba ma, to za a iya yi. Aibi na huɗu, kanjamammiya, tsomararriya, mara mai, ba a layya da ita. In ma an yi ba ta yi ba, kurun kun ci nama. Waɗannan aibubbuka, hadisin Bara'u bin Azib kenan. In malamai sun yi ittifaqi akan waɗannan, duk dabbar da take da aibi ɗaya daga cikin waɗannan ba a yi. Amma duk aibin da baka ji an faɗa a nan ba, idan aka samu a dabba za a iya laye da ita. Amma da za a rasa wannan aibin shi ya fi.
Saboda asali a dabban layya ana buƙatar kyau da abin da zai burge ido, haka aka fi so. An gane, a duk dabbar da zaka siya ma lalubuwarta kowa zai sha'awarta. An gane, za ta burge kowa, a ce kai wannan dabba ba ta da aibi ko kaɗan. To iri irin ta aka fi so inda hali. Amma sai aka samu rago mai karyayyen ƙaho ko babu ƙahon ma gaba ɗaya, ya halatta ya layya da shi. Ko kaji an faɗa a cikin wannan na ba guda huɗu, kaji an faɗa? Ba faɗa ba ko? Amma da za a samu mai ƙahunguna masu kyau, ƙahungunan ma zara-zara manya-manya, shi aka fi so. Mai yankakken kunne, mai yankakken jela, mai zubabban haƙora. Ina fata ana gane da kyau ko? To duk wannan an yi layya da su ta yi. Amma da za a samu wanda ba mai yankakken jela ba, ba mai yankakken kunne ba, ba mai zubabban haƙora ba, duk za a yi layya da shi idan an yi layya garau. Dan Allah ana ganewa. Amma da za a samu wanda ba su da wannan shi yafi. Allah ka gafarta mana, Allah ka hore mana biyayya gare ka a wannan wata, Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, Allah ka jibaci lamarin mu. Ko wani bawan Allah ya kyautata mana da sai mana waya dan a ringa karatu nan da ita malam, saboda mana ana dan matsalarta. Allah ya saka mana da alheri, ai mara addu'a Allah ya faranta masa fiye da yadda ya faranta mana. Allah ya kara ma albarka a rayuwarsa, Allah ya biya mu bukatunsa, domin ya faranta mana. Allah ya faranta mana sosai. Duk wani alkhairi Allah da kake bawa bawanka a duniya da lahira, Allah ya bashi, Allah ka bashi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Da kace aure, to ƙarin aure ai alheri ne daga cikin alhairai masu yawa, tunda aka ce Allah ya ma alhairatu da yawa ba na duniya da lahira.
Allah ya ba shi ƙarin ɗaya.